Bismillahirrahmanirrahim. Babban Yaya, kashi na 7. A ranar da yamma misalin 5, direban da ya kawo babban yaya waccan ranar yawa Alhaji jagora har ƙofar gidan. Mamaki da ganin motocin shi ya shiga yawo a zukatan 'yan layin. Babu jimawa da tsayuwarsu ya fito a gidan zuwa wajen motocin Alhajin ne Alhajin zuwa wurin motocin. Alhajin ne ya fito a motar yana kallon layin, sannan ya kalle sa. Habib, na ɗauka na zaka turo min tattare ni. Abuwan Abba, ban san ka fi son haka ba, da na turo ta, amma bismillah. Dan ya masa jagora zuwa cikin gidan Alhaji Baffa cikin karramawa da mutuntawa. Alhaji Baffa ya fito yana masa sannu da zuwa. Cak maganar tasa ta makale. Habibu, kai ne da gaske? Kallon kallo aka shiga yi, wai da wani Habibun yake ne? Ganin ba su fahimce sa ba yasa ya fara kiran Iyo, ai fito ga Habibinki, abokin amininki. Kamar za ta kifa ta fito a ɗaki yana, ina Alhajin? Turus a wurin. Habibu, Allah mai iko, kai Habibu, a ina ka samu wannan mutumin? Ta faɗa tana nuna babban yaya. Sakare yana bin su da kallo. Iyo, ni fa ban gane ba, shi ma sunansa Habibu ne, a ina kuka san shi? Dubansa Alhaji Baffa, je ka zo da ummanku da Halima babba. Juyawa ya fita, ya rasa ma wanda tunani zai yi, sai da ya taho da Umma sannan suka shigo, suka tasa mama a gaba ta ƙofar da aka tsaga wasu Iyo ta gidan suka shiga. Alhaji da ya yi sakare kansa na bugawa, kallon su yake yi yana ganin tamkar ya san fuskokin nan, amma ya manta inda ya san su. Alhaji Baffa ganin bai gane su ba yasa ya ce, mu shiga daga cikin mana, ko kuma a i sashin fiɗa nan baranda cikin zafi, su sun saba da AC. Dariya ta yi ta ɗauko tabarma da katuwar darduma ta shimfiɗa a barandar suka zauna. Tunda suka doso wajen, Umma da mama suka cika da mamaki ganin fuskar da ba za su taɓa mancewa da ita ba a rayuwarsu. Mama har da saurin tagun ƙarasowa wajen. Yaya Habibu? Ɗagowa ya kalle ta. Wallahi yaya na ne wannan. Sa'adatu ta kalle shi da kyau. Umma kuwa kasa magana ta da ƙyar ta ce, dama kana nan bawan Allah. Sakare Alhaji da Habib suka yi suna bin su da kallo. Alhaji Baffa ne ya kalli Habib, je ka zo min da Nuhu da liman maza yanzu, ana ƙara lokaci za a samu matsala. Da saurin ya fita, suka yi kicibis da kawun a waje. Yawa ka zo kawu, ka zo, in ji Alhaji, bari na kira liman. Bai ji mai zai ce masa ba ya wuce a masallaci ya same sa ya isar da saƙon Alhaji Baffa. A tare suka taho cikin gidan. Alhaji Baffa ne ya kalli liman ya ce, liman, ga mutumin da nake ta baka labarin nan, yau sanadi ya kawo shi gida, amma da alama abin yana nan bai baje ba dan bai gane mu ba. Gyara tsayuwa liman yayi. Allahu akbar Alhaji, yanzu shine wannan haka cikakken babban mutum, amma gaskiya an kware shi, an cutar da rayuwarsa. A ce mutum irin wannan bai san kowa nasa ba. Ba komai za mu warware, ba komai za mu warware ko ma me. Kai Nuhu, fara karatu. Habib, a ina za a samu zuma? Akwai wuri na, Iyo ta faɗa tana tashi ta je ta kawo masa. Karɓa ya ce a bashi faranti, dan ya juye ta ya fara karatu a fili. Haka ma kawu Nuhu. Cikin kankanin lokaci kamar jikin Alhaji ya fara rawa. Karkarkar hannunsa Alhaji Baffa ya riƙe yana ci gaba da karatun. Wani sautin ihu ne ya fita daga jikinsa kamar tururi, sannan ya yi baya ya kwanta. Zumar liman ya ɗiba ya cire hular kansa ya shafa masa akan. Take ya fara wani ihu yana magana, zan fita, zan fita malam. Waye kai, me kake a jikinsa shekara da shekaru saboda tsabar rashin imani? Ko da yake na san katon kafiri ne kai, shi yasa ka aikata hakan. Wallahi malam zan faɗa, wancan ya daina ƙona ni. Kai Nuhu, ci gaba. Wallahi zan faɗa, zan faɗa, muna jin ka, Alhaji Baffa ya faɗa. Wani ɗan ƙara ya sannan ya fara magana, ba ma da kalar muryar Alhajin ba. Ni suna na Oju, kafiri ne. Ni wannan aikin wani bokan kan dutse ne ya sa ni, kuma shi ma wata mace ce ta sa shi. An haɗa ni da shi ne don na shiga jikinsa da sunan ƙurciya, shi ne na ɓatar da shi, amma na kasa hana shi kasuwanci. Duk garin da na kai shi farin jini yake hannun 'yan kasuwa. Yanzu ma ban sanya aka ya haɗu da ɗansa ba, kuma dama makarin abin shine yayi magana ko a rashin sani ne to sani ne da ɗansa, to fa asiri zai tonu. Sai gashi lokaci yayi ashe. Liman ne ya katse shi. Ka kyauta ai, ka cutar da mutum na shekara 32, za ka yi wa Allah bayani. Yanzu ka faɗi mana waye ya sa a mai aikin kurciyar. Tun kan ya gama maganar ya fara bashi amsa. Kishiyar babar abokinsa Aminu. Salati Iyo ta sa tana juyawa tana juya kai. Liman ne ya ƙara magana, to muna jin ka, yanzu zaka fita ko mu babbake ka? Zan fita mana, ai ko ba ku cire ni ba ruhin ɗansa ba zai bar ni na zauna lafiya ba.
To fita yanzu, kuma kar ka cutar da shi, kar ka ƙara dawowa wannan ahalin, kuma wancan ahalin nasa kar ya manta, wancan ahalin nasa kar ya manta su. Ba zan ƙara ba, su ma ba zai manta ba. Wani baƙin hayaƙi ne ta baki ta hanci ya fara fita na 'yan mintuna. Yana gama fita Alhaji ya fara tari. Ruwa aka kawo aka bashi, sannan Habib da ya sakare ya taso yana goge mai zubar kansa. Yana cikin shan ruwan kamar wanda ya tuna wani abu, ya janye kofin bakinsa yana kallon su Alhaji Baffa. Baffa, kai ne a nan? Kallon mutanen wajen ya shiga yi. Halima, Sa'adatu, Nuhu duk amsawa suka yi. Ai sai ya zabura. Baffa, ina Aminu da Haruna? Iyo ce ta fashe da kuka. Habibu, Aminu ya rasu shekara 13 kenan. Yanzu ka san ka dawo hayyacinka? Fashewa yayi da kuka sosai ya koma na zauna sai juya kai yake. Na sani iyo, na san na dawo hayyacina yanzu. Abokina, dan uwana ya tafi ya bar ni, ashe ba rabon mu gana. Kallon Habib yayi. Dama kai dan wannan ahali ne ashe, shi yasa na ji a jikina duk duniya kai ɗana ne, ashe ban yi kuskure ba. Alhaji Baffa ne ya ce wannan ba dan Aminu ba ne, ɗanka ne, shi ma sunansa Habibu, sunansa Habibu, ba babban yaya ba. Alhajin ma ya fi shi rudewa. Da ƙyar babban yaya ya haɗa kalaman bakinsa ya ce ban gane ba Alhaji Baffa, shine kuma babana to marigayi fa? Wannan batu ne mai tsawo Habibu, ya kamata a yi shi a gaban iyalansa, wato matansa. Cikin sanyin jiki ya dube su. Baffa, za a zo da su yanzu. Wayar sai ya ɗauka ya kira Hajiya Fulera. Jin muryarsa cikin sanyi ya sa ta faɗin lafiya Alhaji? Ki faɗa wa sauran yan uwanki da yara kaf ku fito yanzu, za a zo ɗaukar ku a kawo ku inda nake. Kamar ya Alhaji, mai ke faruwa ne? Ina gidanmu ne, ni ma na ga iyayena da yan uwana da na faɗa miki ina nema. Ka warke ne Alhaji? Sosai ma kuwa, na koma kamar da sanda ba ku san ni ba, kawai ku fito. To Alhaji. Yana kashewa ya kira waɗanda ya bari a waje, ya ba su umarnin su je su ɗauko su Hajiya a can gida su kawo su nan suma. Kowa jigum yayi abin kamar almara. Ba ƙaramin tashin hankali Hajiya Fulera ta shiga ba ta shiga yan uwa kuma da dangi, ita da take ƙara asasa abin har abin dan kar ya gane kowa nasa hatta har ya bar duniya. Kun ji kamar ta san shi zai fara mutuwa ko ta san gawar fara tsakaninsu don hauka. Wata namba ta kira da wayar ta yi magana cikin wani yare na 'yan mintuna, sannan ta kashe. Da ƙyar ta lallami kanta ta tura yaranta suka kai saƙon ga sauran matan, sannan suka fito aka kwaso su. Sun sha mamakin ganin unguwar da aka kawo su. Har ƙofar gida aka buɗe musu mota suka firfito. Yaran sai tsalle suke. Nan aka nuna musu gidan suka shiga da sallama. Wato kana ganin su kaga matan mai kuɗi, saboda kalar fatar su ba ta musamman ce. Sannan da zuwa su mamake musu, fuska sake suke amsawa. Dama an ƙara shimfiɗu a wurin nan duk suka zauna aka shiga gaisawa cikin girmamawa da mutunci. Dan Hajiya Fulera ganin Alhaji Baffa ya ta shiga hankalinta dan ya mata kwarjini ba na wasa ba. Gyaran murya Alhaji Baffa ya dube su dukkan su, sannan ya kalli babban yaya Habibullahi. Rayuwar da aka yi a nan gidan a gaskiya da wuya a yi irin ta a wani wuri a zauna lafiya. Babanka Habibu shine mahaifinka na ainihi, wato wannan shi babanka Aminu abokai ne na hakika masu sadaukar wa junansu farin ciki. Na san kana mamakin wannan ce mamanka, ko kana da yayyu 'ya'yanta, ko kana da yayu 'ya'yanta na wajen Aminu, sannan a ce ta haife ka kuma a ce babanka daban, sannan ga ƙannen 'ya'yan Aminu ko to abin inda bayani aka maka ba za ka taba, in ba bayani aka maka ba ba za ka taba ganewa ba, amma zan warware muku abin yanzu. Gyara zama yayi haka kowa ya nutsu ana sauraron sa. Asalin lamarin, da ni da baban Habibu abokai ne sosai a can garinmu, kuma makota ne iyayenmu fa tare muke komai na rayuwa da shi, ba mai raba mu. Kuma sanda na fito kasuwanci wannan garin tare muka zo da shi, amma da muka koma sai Allah ya masa rasuwa. A lokacin yana da yara biyu, Sadiya da Habibu. Ni ma ina da yara biyu, Amina, Haruna, sai cikin Nuhu. Da na tashi dawowa inda nake kasuwanci sai na ɗebo su gaba ɗayan su, ‘'ya'yana da matata da yaran da abokin nawa ya bari, na taho da su saboda a samu mahaifiyarsu ta yi aure, dan ƙauye ba ruwansu da yaranki, aure zaki muddin mijinki ya mutu. Sanda muka zo nan sai na sa su a makaranta, amma iya mazan, dan Sadiya ta yi kankanta, kuma a sannan ba a sa yara mata karatun boko. Sanda na zo nan ƙasar, gidan da na sauka da fari shi mai gidan shine ya min hanya na sai wani gidan. Babu jimawa da zuwa na haɗu da Haulatu. Ban taba jin ina son ta ba, amma na ce sai na aure ta. Babu daɗewa da maganar na aure ta, kwananta 40 A'i ta haihu ɗanta namiji, Nuhu kenan. Tun sanda Haulatu ta ga A'i ta ƙara haihuwar namiji sai ta sa wani hali a ranta. Kullum tana wa A'i habaici, ita ma ai mazan za ta haifa, ni shaida ne. A'i bata taɓa tankawa Haulatu ba.
Duk kuwa abin da take mata har Allah ya ba wa Haulatu ciki ta haifi namiji Rabilu. Bayan yaye shi tare suke ɗauki wani cikin nan hankalin Haulatu ya tashi ta bayan yaye shi tare suke da wani cikin nan hankalin Haulatu ya tashi ta rasa ina za ta saka kanta. Cikin A'ina da wata 5 ya bari. Murna sosai Haulatu ta yi a gaban kowa, amma ba wanda ya kula ta. Bayan 'yan watanni Haulatu ta haihu ɗan namiji, ɗanta namiji Ibrahim. Murna ta yi sosai, in na mutu tana da kaso mai tsoka a dukiyata. Bayan yaye Ibrahim, Haulatu ta ƙara haihuwa amma mace. To ta yi murna, amma burinta ta haifi maza da yawa sannan mace ta biyo baya. A gidan nan Haulatu ta takura wa Habibu da Aminu. Komai aka rasa a gidan nan sai ta ce su ne. Ni kuma da yake na san halinta bana kula maganar ta har suka girma. Tsakanin Aminu da Habibu akwai abota boyayya ta musamman. Wata rana na tura Habibu Babura, bayan ya dawo sai yake faɗa min ya ga wata yana so kuma zai koma. Na yi murna sosai. Kwana kaɗan sai ni da Aminu muka je Gaya. A nan Aminu ya gano Sa'adatu ya ce yana so, ashe wani ya riga shi ba mu sani ba. Ni kuma da nawa babanta magana, da yake abokina ne sai ya bani aurenta. Mun dawo gida aka shirin biki, muka je can ƙasar su aka ɗaura auren, dan ba 'yan nan ba ne ba. Sanda aka kawo yarinyar, ashe ita ce Habibu ya gani a Babura gidan yar babanta. Maganar da ya mata shine ta faɗa wa mahaifinta, ta ce ya ce zai zo, amma waɗannan yaran tunda ta shigo gidan bai taɓa nuna ya santa ba. Ita ma haka, haihuwar ta biyu, Hasiya da Mabaruka. A sannan na haɗa auren Sadiya da Haruna, tare suka sake haihuwar mata. Duk wannan abu da ake, Haule na kallo, amma bata taɓa magana. Ta yi zuru, ashe ta ciki na ciki. Ita ta je ta yo bincike miye tsakanin Sa'adatu da Haruna. A ranar sunan haihuwar yaran da suka yi, Haule ta yi niyyar yi wa Sa'adatu sharri da Habibu, amma Allah ya musu taimako suna tare ne dan ta ɗauka shi kaɗai ya shiga ɗakin jegon, ɗakin mai jegon da asirin ta ya tonu. A nan ta shiga fallasawa kuma aka tabbatar hakan ne. Kwanan Sa'adatu 60 da haihuwa, ba tare da shawara da kowa ba Aminu ya saki Sa'adatu saki uku. Na shiga tashin hankali sosai da sosai, amma ba yanda na iya. Amma me sai Aminu ya zo da wani wai sai ta gama yadda sannan za ta koma garin su. A haka na amince masa. Babu jimawa Aminu ya zo ya tasa ni a gaba sai na ɗaura auren Habibu da Sa'adatu. Abin sai ka ce almara. Ko da aka yi auren suna dan a ɗinke suna kasuwancin su. Gashi hannunsu akwai albarka, komai suka taba sai ya hau. Wannan auren ya bakanta wa Haule, amma a'a murna ta saboda halinsu ɗaya da Aminu, suna son faranta wani ko da su za su cutu. Haule ta yi ta buge-buge kan a raba auren nan, amma Allah ya ce eh, dole ta haƙura da abin yaki. Bayan auren da shekara 2 sai kwatsam aka nemi Habibu aka rasa. Tashin hankali iya tashin hankali mun shige shi. Kullum Aminu a hanya yake wuni yana kwana neman abokin shi. Da haka har aka yi wata 4 sai ga cikin Sa'adatu ya bayyana. Wannan cikin Aminu ya ɗauki san duniya ya ɗora masa har Allah ya sa aka haihu ɗa namiji. Ranar suna Aminu ya saka suna zai saka masa Habibu. Tana 40 bana nan a gidan. Haka ita je ƙauye, sai kawai Sadiya da Haruna suka ga Haule na watso kayan Sa'adatu, wai ta bar gidan tunda ba ta da gado a cikinsa. Tana kuka ta fito a nan. Sa'adiya ta fito ta shiga da ita ɗakinta. Jifan su ta yi har na dawo na tarar kace-kace na mata ta kuma ta kace-kace na mata kuma na sake ta, saboda yau abin nata ya ishe ni, na gaji da halinta. Muna cikin haka Aminu ya dawo ya tarar tsaki ya jin me take, ya fita ma a gidan. Ita ma kayan da ta ɗiba ta tafi. Babu jimawa aka kawo min gawarta, tifar yashi ta bige ta a bakin titi. A nan gidana aka mata sutura aka binne ta. Tunda ta rasu A'i ta riƙe yaranta ba tsana ba tsangwama, sai dai kashi sun riga sun ɗauki halayenta. Kuma har yau kai a unguwar nan da muka dawo ba wanda ya sa ba 'ya'yanta ba ne ba da muka dawo ba wanda ya sa ba 'ya'yanta ba ne. Bayan shekara 2 Aminu ya sake mai da aurensa da Sa'adatu, shikenan. Amma kullum bai daina neman abokinsa ba har Allah ya masa rasuwa da sunan Habibu a bakinsa ya tafi. Habibullahi ya tashi da wayo, ga farin jini ga hikima, dan in yayi abu sai ka ɗauka ya shekara 60. Wannan halin nasa yasa ƙannensa ke matuƙar tsoronsa kuma suna girmama shi. Gashi nan ku yara, wannan yayan ku ne fa. Iyayen share fuskar su suka yi saboda sai da kowa ya kuka. Yaran kuma na kallon babansu na kuka, su na kuka, shine yasa su shi yasa su ma nasu kukan. Jikin babban yaya suka haye suna kuka ganin babansu na yi, saboda wasu dai ba su san me ake cewa ba. Daga kai babban yaya na saurin komawa soro ina hawaye. Zo nan Nana. Cak kukan Alhaji ya tsaya ya ɗago kansa. Nusaiba ce ta shiga goge mai fuskar. Abba, abba na, ka yi shiru to. Take take.
Take tambayarsa, so kike surukata ta ganni ina kuka? Juyowa kowa yana dubansa, shi ma kallon su. Halima, ai kina ganin Habib kin ga Nana, dan baya magana biyu bai ambaci Nana ba. Duk inda ya zauna sunanta yake rubutawa. Yar waye ne? Murmushi Iyo ta, yarka ce ai. 'Yata Iyo? Eh mana, autar Halima ce. Bakin sa ya dafi, lalle Allah mai iko. Da sanda na shigo wuf na je na shige ƙarƙashin da sanda na shigo wuf na je na shige ƙarƙashin hannun babban yaya. Yar dariya Alhaji ya fito mana Nana na ganki. Ƙara ɓoyewa na ki fitowa. Kama haɓa Umma tai, Halima dama Nana na da kunya haka, ni ma yau dai na gani. Duka dariya aka yi. Nan Hajiya Harira ta ce a aiko barta, ai wurin mu za ta koma. Da sauri na ɗago, ba inda za na bar anti Mama. Dariya suka sa suna tambayar wace ce anti Mama. Iyo ce ta sa aka kira ta. Nan suka ga kamar ita ta haifi Nana, dan su ma sun ga tafi kama da ita. Gaisawa suka yi da bakin, sannan Umma take faɗa musu abokiyar zaman Halima ce, ita ma sunanta Halima. Mamaki suka yi ta yi. Nan Alhaji Baffa ya ce ai sallar isha sannan a kira masa kowa ya zo kafin su tafi su ga sauran a haɗu daga su gani sauran a haɗu da wayo. Babban yaya ya ɓoye ni muka shiga gida, sannan na fece a guje cikin gida. Bayan sallar isha kowa ya zo don an tafi kiran matan Kawu Rabilu. Sai ga Gwaggo Asma'u a hanya, ita ma tana ita ma amma abin da ya kawo ta daban. Samun abubuwa biyu a rayuwa farilla ne, wato farin ciki ko baƙin ciki. To hakan ne ya faru yau muraran, wasu suka nuna farin ciki, wasu kuma suka shiga yaƙi saboda abin bai musu daɗi ba. Amma duk wannan abin ƙiri-ƙiri na ƙi zuwa, ina lallaɓa ina leƙen su. Na sakankance na ji carab an kama min hannu. Ihu na buɗe baki zan yi, na ji Abba na magana, to gashi yanzu na kama ki kuma ƙafata ƙafarki. Wayyo Abban maka yi haƙuri. To shiga ciki. Sadaf sadaf na wuce, dama falon mama ake na je can na zauna, daman falon mama ake zama can gefe ake na zauna can gefe. Rankwashi na ya Sumayya te, munafukar ƙarya, wai ke mai wayo ko? Wayyo babban yaya. Kafin na rufe baki ya zuba mata rankwashi aka. Ai bata san ma sanda ya zo kusa da ita ba. Allah ya so ta ma kanta ba kitso, da ta ji a jikinta. Dafewa ta tana tashi da gudu. Allah shi kara, wa ya ce ki da ki waccan tsuwar, kin san yana nan ya Dija bata faɗa tana dariya. Hararar ta tai, wallahi zan kama ki, ba komai in ki kama ni, ba komai in kama ni, na san in kin kama ni na san ba iya duka na zaki ba. Kwafa tai tana shafa wurin. Dariya su Hajiya Fulera suka yi. Nan ta dubi Iyo, Hajiya muna neman alfarma guda ɗaya. Ta mai Fulera? A ba mu Habib mu tafi da shi saboda gidan nan na buƙatar sa. Ni na san matsalolin Alhaji, lamarinsa yanzu sai ɗansa. Dariya suka yi. Nan Iyo ta ce ai wannan Sa'adatu zaki tambaya. Da sauri Umma ta ce a'a Iyo, gashi nan su ɗauka, ai dama namiji shi ɗan zaga duniya ne, ba mai zama wuri ɗaya ba ne. Mun gode sosai da wannan alfarma da kike mana, kuma Habiba har abada naki ne, ki kaddara ko yayi nesa da ke to fa yana nan a zuciya da ruhin ki, kina bin sa da addu'o'i, neman tsari da kariya, kina sawa rayuwarsa albarka, sai komai nasa ya haska insha Allahu Hajiya. Wannan maganganu yasa zakatan matan Kawu Iro da Gwaggo Asma'u baki sosai. Kishin bata haifi ɗa namiji ba ya kama ta. Ina ma sanda Habibu ya nuna yana son ta ta amince, da yanzu ta san ita ma tana da ɗa da shi. Amma wai kaf dangin a ce Habib ne magajin wannan dukiya, wallahi ta yi alkawarin sai ta lalata mai rayuwa. Ido da ido suka yi da Hajiya Fulera, kamar ta san mai Gwaggo Asma'u ke sakawa a ranta. Aiko ta kwaɗa mata harara da kashe da karki so mai yin me kike tunani da ido, dan san Habib take ita da gaske. Ta tabbatar za ta tara abin duniya a hannun Alhaji muddin ya ga tana son sa da gaske. Sai wajen 10 sannan duk suka fito aka musu rakiya bakin mota, amma babban yaya bai bi su ba, ya ce sai gobe zai shigo. Ko da ya shirya kayansa tare da Umma da anti Mama suka je, sun yaba da yadda suka tsara masa inda zai zauna, sannan an tarbe su da mutunci sosai. Bayan wata ɗaya yau babban yaya yake shirin barin ƙasar gaba ɗaya. Ina ɗakin anti Mama ya shigo. Zo nan darling sis. Da sauri na taho wajensa. Gani sweetie babban yayanmu. Yauwa zauna. Ina zama ya juyo ya kama hannayena, cikin murya mai sanyi ya fara magana, kin ga zan tafi ko? Ki bin alƙawari zaki dage kina karatu, kin ji? Banda wasa, so nake na ga kin yi har digiri. Murmushi ne, insha Allahu zan dage. Yauwa sweetie kanwa.
Ya kamo hannuna muka fito. A lokacin da ƙyar muka rabu, ina ta kuka ba ji ba gani. Ranar da fushi na wuni, sai masifa nake. Da haka aka ɗebi kwana 3 da tafiyarsa. Ganin ba sarki sai Allah na haƙura, tunda dai banga zai dawo ba bare ya ce ya fasa, banga zai dawo ba bare ya ce ya fasa ni.